Ya rayu a Bukhara, a nan aka haife shi. Kana iya cewa tana cikin ruguzajjen tsohuwar tarayyar ƙasar Rasha, a Uzbekistan. Tun yana ƙarami Allah ya yi mahaifinsa rasuwa. Mahaifin Imamul Bukhari ya mutu tun yana ƙarami. Wa ta lura da shi? Uwarsa. Yadda waccan matar ta iya lura da ɗanta har ya kai matakin da ya kai, a ranar take cewa uban, ba kana tambaya na dukiyar da ka bari ya ne da ita ba? Ya ce eh. Ta ce to akan wannan yaron na investing, maluman Madina na rinka rabawa dukiyar suna ilimantar da shi har ya kai babban malami haka. Uban ya ce Allah ya miki albarka, akwai dukiyar da na zo da ita ta ganima, ita ma ga su a sake kwashewa a je a rabawa malaman wannan yaro. Haka Imamul Bukhari yana ƙarami Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Wa ta riƙe shi? Mahaifiyarsa. Ita ta riƙe shi. Shi yasa ko lokacin da zai tafi aikin hajji ba ya kai shekara 18 a duniya, tare da mahaifiyarsa suka tafi aikin hajji. Amma daga can ita ta dawo tare da ƙannansa, aka bar shi, shi kuma a can ya ci gaba da karatu wajen manya-manyan malaman haram. Kenan shi ma waye training nashi? Mahaifiya. Sai gashi ya rubuta littafin da shine marja na ƙarshe a hadisi, shine Sahihul Bukhari. Imamuna Shafi, Imamuna Shafi, babban malami na mazhabar Shafi'iyya. Kun san me yake faruwa? Mahaifinsa ya mutu yana ƙarami. Wa ta riƙe shi? Uwarsa. Wa ta tirenin ɗinsa? Uwarsa. Kun san abin da zai baku mamaki? Uwar sai da ta tsaya ta ga ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 8 a duniya. Yana ɗan shekara 8 a duniya ya haddace Alƙur'ani mai girma izo 60. Kaji uwa wacce ta san me take yi. Daga nan ta tsaya ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da ilimi. Sai ga ya kana iya cewa shine wanda ya kawo sabon canji na alƙiblar ilimi, musamman abin da ya shafi ilimin hadisi da ilimin usul da fiku. Kana iya cewa kusan ɗan adam na farko a duniya da ya fara shawo, ya fara yin dajiya ta wayannan ilimin muka, yana yaro ƙarami. Ahmadu bin Hanbal yana da shekara 3 a duniya babansa ya rasu. Wa ya riƙe shi ya raine shi? Uwarsa. Ahmadu bin Hanbal. Kun san abin da zai baku mamaki? Wannan baiwar Allah sai da ta tsaya ta tabbatar da ɗanta ya haddace Qur'ani yana da shekara 7 a duniya. Ahmadu bin Hanbal yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani mai girma. Daga nan ci gaba da haddar hadisi. Kamin ya mutu sai da ya haddace hadisi miliyan 1. Hadisi na Annabi Muhammad, hadisai nawa? Hadisai miliyan 1 ya haddace. Wata tirenin nashi? Uwa. Ita ta tirenin nashi. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani, kun san kirarin da ake masa? Shine al-Hafiz fil hadis. Duk malaman hadisi idan za ka kira sunansu, in ka ce Hafiz sai ka faɗi sunan malamin. Hafiz Ibn Kasir hafizi ne na hadisi. Hafiz Abu Zur'a babban malamin hadisi ne. Amma idan ka ce ƙalal Hafiz, Hafiz ya ce, kai shiru baka faɗi suna ba, to duk duniya an yi tifaki kana magana ne akan wa? Kana magana kan Ibnu Hajar al-Asqalani ne. Shi ne wanda in an kira sunansa ba sai ka da ka ce Hafiz shi kadai ne. Kamar ka je Kaduna a ce ina za ka ce, ka ce gidan malam, ba sai an tambaya ba, an san gidan Gumi za ka je. Ƙarya nake? Ko ka zo mana gobe a ce wajen wa ka zo, Kace na zo in ga malam ne, to mun san ba Kabiru Gombe ka zo gani ba, ka zo ga Sheikh Taliyawa ne. Amma duk wani malami a Izala Gombe zaka faɗa, sai ka faɗi sunan shi, sai ka ce Malam Na'ibi, sai mu ce to mun gane wanda kake nufi. Malam Isa Alawi, sai mu ce mun san inda ka nufa. Malam, to mun gane. Amma ka ce malam kai shiru, sai mu ce zo mu je mu kai ka, ba sai ka faɗa ba. To Ibn Hajar al-Asqalani shi kadai ke da wannan. Shi ya rubuta Bulugul Maram wanda ke hannun ku ke karantawa. Shi yayi babban sharhi nan na Sahihul Bukhari wanda ake cewa Fathul Bari. Kun san abin da zai baku sha'awa? Yayarsa ce ta riƙe shi. Wace ce? Yayarsa, 'yar uwarsa, ita ta riƙe shi, ta tarbiyyance shi, ta training nasa har ya zama abin da ya zama. In kana maganar manyan malaman sunna, dole ka ambaci Shekul Islam Ibn Taimiyya. Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda duniya ahlus sunna ba ta taba ganin mutum mai ƙwaƙwalwa da basirarsa ba. Babu wata firka ta biɗa da bai kara da ita ba, kuma duk wacce suka ƙara sai ya bata one blow seven die. Ya buga da Shi'a, ya buga da Mu'tazila, ya buga da kai hatta Tatar.